Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Mugunta kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan take suka bi umarninsa, kowanne ja inda zai duba. Su bai da suka fara bincike tunda ɗakunan da ke babban falo. A hankali suke duba duk wani lungu da saƙo, babu ɗakin da aka ware. Hatta na Haidar da yake baƙo a gidan. Abu kamar wasa, ƙaramin magana tana neman zama babba. Domin kuwa su Abba sun gama bincike falukan gidan ba su samu komai ba. Haka su Haidar sun duba ɗakunan sashin Abba da na Ubaidu, amma ba su ga komai ba. Suna kan sashin Ummi da na Mami. Ubaidu a ɓangaren Ummi, Haidar kuma yana ɓangaren Mami. Haidar yana tsaka da binciken ɗakin Mami ya buɗe bedside da ruwa yana dubawa da hannu, ya cika bandir ɗin kuɗi a leda. Da sauri ya ciro su ya buɗe ya ga dala Amerika bandir biyu, wanda yake da yaƙinin kowane bandir ɗaya 500,000 ne. Kenan miliyan guda ya samu a ɗakin Mami? Ya yi matuƙar mamaki saboda yadda ya ga Mami da kamewa. Bai yi zaton ganin komai a ɗakin ta ba. Ya ƙarasa binciken ɗakin bai samu komai ba banda wannan kuɗi. Sai ya fito riƙe da su cikin leda ya isa babban falo. Jiki a sanye da suka ga ya shigo jikinsu ya basu da matsala. Ya ƙarasa ciki cike da damuwa a fuskarsa. Ya ciro kuɗin a leda ya riƙe. Kowanne cikin tashin hankali da ƙosawarsa ji a ina ya ga kuɗin. Abba ya jefa musu tambaya. Habawa, ni na san kuɗin bai yi nisa ba, saboda jiya da daddare na shigo da su. Haka suke bandir bandir ɗin 500,000 in dollars. Lallai da a ce na yi sake, na yi sakwa-sakwa, tabbas da na yi asarar su. Kuma na ga bandir biyu ne, saura biyu. Da alamar ɓarawon ya raba gurin da ya ɓoye kuɗin. Haidar, a wani ɗaki ka samu wannan kuɗin? Haidar ya sauke gwauron numfashi ya ce cikin dakiya, ɗakin Mami, wato Hajiya Babba. A can na same su cikin bedside drawer ɗinta, an sanya su a leda. Na ƙara bincike ko ina amma iya su na samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami ta ambata da ƙarfi tana dafe ƙirjinta cike da gigicewa. Su ma sauran duk salati suka shiga yi, kowanne cike da ta'ajjabi. A daidai lokacin Ubaidu ya fito daga ɗakin Ummi. Ya kammala duba ko ina bai samu komai ba. Ya same su a tsaitsaye a cikin wannan yanayi, mamaki ya isa da sauri yana tambayan lafiya me ke faruwa. Babu wanda ya iya bashi amsa sai magana Abba ne ya tsinkaya da shi abin da ke faruwa. Hajiya, kin bani kunya. Wallahi ban taɓa zata mugun halinki ya kai haka ba. Dama Hajiya karama ta sha gaya min ke ce barauniyar gidan nan, ban yadda ba. Yau dai asirinki ya tono. Kuma ki maza ki fito min da sauran kuɗi na. Don wallahi akan su zan ɗauki mummunan mataki a kanki, barauniyar banza kawai. Haba Alhaji, ya shirban da na je ɗakin ka. Wallahi tallahi ban san da wannan kuɗi ba. Ba ni ce na sace su ba, sai dai in wani ya sata ya kai min ɗaki na domin ya ƙulla min sharri. Ciwon Mami ta fashe da matsanancin kuka. Ta samu kujera ta zauna domin ƙafafuwanta sun mata nauyi. Ba za ta iya tsayuwa ba. Ubaida ya dafe kansa da ya ji yana sara masa. Ita cikin matsananciyar damuwa. Mami na ba za ta taɓa sata kuɗinka ba, wallahi sharri ne aka ƙulla mata. Haba Abba, ka fi kowa sanin halinta. Da Allah kakka yanke mata hukunci cikin bishi. Yana da kyau a yi bincike sosai, insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Da Allah rufe mana baki, in ba ita ce ta ɗauka ba, ta yaya za a samu kuɗin a ɗakinta? Yau da an yi walƙiya kowa ya san ita ce ɓarauniyar gidan nan. Da haka Hajiya Babba, ki je ki ɗauko masa sauran kuɗinsa ki kawo ehe. Ciwon Ummi cike da hargagi, Rahima ta ce cikin kuka. Allah Mami ba za ta yi sata ba, ƙazafi ne kawai, ɓarawo dai ya san kanshi. Ta ƙare magana tana kallon Umar. Shi ma ita yake kallo ya waro ido waje. Yana girgiza mata kai alamun ba shi ya ɗauka ba. Umar ce ta danƙaro mata zagi. Don ubanki idan kika kuma magana sai na karya ki. Uban waye zai mata ƙazafi ga ba zahiri an ga kuɗi a ɗakinta? Abba ya ce cikin fushi. Hajiya, ki tattara kayan ki bar min gidana. Duk lokacin da kika dawo min da sauran kuɗi na sai ki dawo ɗakin ki. Na sake ki saki ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alhaji, kaka yanke min wannan hukuncin akan abin da ban da masaniya akai don Allah. Na gama magana, ki bar min gidana. Ya ce yana ƙoƙarin barin falon. Ubaida ya katse masa hanzari da cewa tabbas Abba za ka yi da na sani nan gaba, kuma ka sani in dai mami na ta bar gidan nan to tare za mu bar shi. Zan ɗauki matata mu bar maka gidanka. Mu je mu kafa sabon rayuwa ina tare da mahaifiyata. Yana gama faɗar haka ya kai kallon sa ga Mami. Mami, je ki haɗa kayanki, insha Allah tare za mu bar masa gidan. Sara, zo mu je ki haɗa kayan mu. Ya ƙara magana yana kallon Sara sai ya wuce ɓangaren su ta bi shi a baya. Abba bai ce komai bai wuce sashinsa domin har zuwa lokacin yana cikin dokin zuciya. Haidar ya ji damuwa ya dabaibaye zuciyarsa akan hukuncin Ubaidu. Saboda san baya jin shi ma zai iya ci gaba da saman gidan babu Sara a ciki. Gani yake tamkar in suka bar gidan ba za su sake ganin juna ba.
Ya shiga tunanin mafita cikin ƙanƙanin lokaci. Zuciyarsa ta bashi haske. Ya sauke numfashi ya isa inda Ummi ke tsaye ya ce cikin dakiya, "Matsayinki na mace bai kamata ki sanya ido wannan abin ya faru ba. Ya kamata ke ce za ki sanya baki ki taushi Alhaji. Ganin family ɗinku bai tarwatse ba." Ummi ta sauke numfashi. "Allah ko? Ni ma fa bai yi zaton lamarin zai kwaɓe haka ba, shi yasa na rasa abin cewa." "Yauwa, to kin gani babu daɗi a ce hakan ta faru. Dan Allah ki sanya baki ko dan Ubaidu, saboda yaro ne mai hankali. Ke kanki na san kin shaida haka." Gaskiya ne, Ubaidu yaron kirki ne. Bai yi zaton zan yanke wannan hukuncin ba. Sai dai ban ga laifinsa ba saboda uwa uwa ce. "Gaskiya ne Ummi, ko ni haka zan yi. In haka ya faru da ke ba zan iya kallo a wulaƙanta ki haka ba. Da Allah ki sa baki Abba ya maido da mami. Wallahi tausayi take bani. Saboda ina ji a jikina ba ta da masaniya akan kuɗin nan." Cewa Umar cike da damuwa. Rahima ta ce cikin kuka, "Wallahi ni ma bin su zan yi. Da in babu su zaman gidan ba zai yi daɗi ba." "To iyayen magana, naji. Sai ku yi addu'a Allah ya sa abban ku ya sako dan yayi fushi sosai." Cewar Ummi, Haidar ya ce cikin murmushi a fuskarsa, "Zai sako inda kika sanya baki, haba, ke ce fita tauraruwarsa abin son sa. Ba na jin zai bijirewa ƙudurin ki." Ummi ta murmusa domin ya taɓa mata inda ke mata ƙaiƙayi. Tana son yabo komai ƙanƙantarsa. Sanin hakan ya sa Haidar ɗin ya ce haka. Sai ta wuce sashin Abba, su kuma duk suka zauna jugum-jugum. Da addu'ar Allah ya daidaita lamarin. Abba ko da ya shiga ɗaki ya kasa zaune ya kasa tsaye, ƙarshe goma ya jikin windo ya buɗe labule yana kallon waje. Zuciyarsa cike da damuwa haɗe da mamakin mami. Can ƙasan zuciyarsa ya kasa amincewa da za ta iya satar kuɗinsa. A haka Ummi ta same shi, ta ja kujerar dressing mirror ta zauna ta ce cikin sanyin murya, "Alhaji, ka sanya wa zuciyarka salama don Allah, kar ka yaudari zuciyarka, domin ba na jin za ka iya rayuwa mai kyau in Ubaidu ya bar gidan nan, domin na jima da sanin shi ne ɗan da ka fi so a 'ya'yanka. Ka dakatar da shi domin mu ji daɗin ci gaba da rayuwa. Ni na ji daɗin hukuncin da ka yi wa Hajiya, amma ganin Ubaidu zai bar mu na ji tashin hankali. Sata dai mun gane mai yi, kuma ka samu miliyan 1 sai ka ɗauki na annabawa akan sauran kuɗin ka yafe. Insha Allah Allah zai maida maka da mafificin alkhairi. Kuma kar ka manta kai ne mai tausana a duk lokacin da aka yi min satar kuɗi. Ƙarshe rabi kake bani maraba asara. Da haka yanzu kai ma haƙuri nake baka. Game da Hajiya ɗakinta domin mu ci gaba da rayuwa a matsayin family guda tarwatse ba." Abba ya bar jikin windo ya koma ya zauna gefen gado. Yana sauke numfashi tare da cewa, "Lamarin ne ya sha ƙarfin tunanina. Bai yi zaton haka daga Hajiya ba, amma na fahimci maganar ki, na haƙura. Na maida ta magana ta wuce insha Allah. Na gode da ko da yaushe ke ƙara min ƙarfin gwiwa. Hakika ke mace ce ta gari da bana tare da ke, lallai da ina cikin ƙuncin rayuwa. Hajiya ke ce a gare ni." Ummi ta masa murmushi haƙoranta suna bayyana. Ta miƙe cikin farin ciki tana cewa, "Kai nawa ne, a koda yaushe ina tare da kai. Yanzu dai tashi za ka yi ka je ka dakatar da Ubaidu domin kam suna can suna haɗa kaya." Abba ya miƙe da sauri ko amsa bai bata ba ya fice. Ta bi bayansa da kallo tana sauke shi'umin dariya. Sai ta fito falo ta sanar da Haidar yadda suka yi da Abba. Ba ƙaramin farin ciki ya ji ba. Sai dai bai nuna akan fuskarsa ya miƙe yana cewa, "Aikinki ya yi kyau hajiyarmu. Bari na je ɗaki na huta don yau mijinki ya sani. Ai ya sa ni aiki duk ya gajiyar da ni. Sai haƙuri." Ummi ta ce tana dariya. Ya wuce ita ma ta wuce ɗakinta. Rahima ta shirya ta wuce makaranta, Umar ya nufi ɗakinsa. Gidan Haruna. Da sassafe Haruna ya shigo ɗakinta da nufin sanar da ita ta shirya za su yi tafiya zuwa Enugu. Sai dai ya tadda ta cikin wani irin mawuyacin hali. Kwance take bisa gado ta rufe da bargo, jikinta sai rawar zazzaɓi take, tare da haɗa gumi. Kuka take a hankali haɗe da nishi sama-sama. Cikin isa ya janye bargon ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ita kuwa sai jawo bargon take domin ta ƙara rufe jikinta. Ya ce cikin ɗaga murya, "Ke, taso ki zo nan." Lubabatu ta lumshe ido, hawaye masu zafi suka saukar mata. Ta buɗe a hankali tare da miƙewa zaune da ƙyar. Sai da ƙashin ƙugunta yi ƙaras ƙaras. Ta saki ƙaramin ihu ta dafe gwiwarta na dama da ke kwankwasa da azabar ciwo. Ya daka mata tsawa wanda ya sa ta razana ta ɗago kai cikin shashshekar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, ban da lafiya, ba zan iya saukowa ba." Ya tsare ta da ido tare da ƙare mata kallo sosai kafin daga bisani ya ciro wayarsa a aljihu ya kira Dr. Amiru. Ya sanar da shi yana da mara lafiya ya zo ya duba ta. Likitan ya tabbatar masa da zai zo cikin 'yan mintuna. Kana suka ajiye waya ya zauna gefen gadon yana cewa, Na kira shi ne ya duba ki, ba don na ji tausayin ki ba. Sai dai ina so ki samu lafiya in ci gaba da baki saƙo har sai kin ɗauki ciki. Tafiya na so mu yi mai nisa wacce da nake burin daga can ba za ki dawo ba, kin bar arewa kenan. Domin ko da za ki mutu to a can kushewarki take. Amma da akwai sauran shan ruwanki a garin nan. Zan jira ki samu lafiya sosai domin mu tafi kina cikin kuzari. Ya ƙare magana yana murmushin mugunta tare da hura iska mai huci. Ya miƙe zuba hannunsa duk a aljihu. Ya fita daga ɗakin cikin ƙasaita. Lubabatu ta bi bayansa da kallo, hawaye cike da idon ta ce cikin zuciyarta. Da Allah na dogara, shine mai rayawa da kashewa. Insha Allah shine majibancin al'amurana. Ko da na mutu a hannunka, na tabbata haka yake cikin kundin ƙaddarata. Fata na Allah ya sa na yi kyakkyawan ƙarshe. Na bar maka duniya da babu daɗi sai tarin ƙalubale. Sai ta limshe ido, hawaye suka sauka a kuncinta. Ta koma ta kwanta ta ja bargo ta rufe duka kanta. Minti 20 da ta Amiru ya iso. Ya shigo har ciki, Haruna ya miƙe yana dariya. Ya isa gare shi yana ba shi hannu suka gaisa. Suka tafa. Ango ango, kadda a ci ka kunsa mata. Allah ya amsa bakinka domin abin da nake burin samu kenan. Sai dai ita ɗin sikila ce da alama jinin jikinta ne ya motsa. Ayya, ashe tana da matsala. Anya Haruna zaka samu good result a kanta kuwa kamar yayarta? Ha ha ha, fiye da yayarta ma za mu samu. Abin da muke so. Ka san kowane mutum da irin tauraronsa. Kafin na aure ta an bincika komai. Ai na san ka ba wasa, mu je na duba ta. Saboda zan wuce da wuri, ina da mara lafiya da yawa. Haruna ya ce okay, sai yi gaba, likita na bin sa a baya. Suka shiga cikin ɗakinta. Ba ɓata lokaci, Dr. Amir ya so mu duba ta, tare da yi mata tambayoyi. Ya ɗauki kimanin kusan minti 10 yana bincikar ta. Kafin daga bisani ya rubuce-rubuce ya ɗago kansa yake cewa, zan ɗibi jininta, tana buƙatar a yi mata gwajin jini, saboda jikinta yana buƙatar a ƙara mata jini. Ka yi duk abin da ya kamata, ka san ina da ƙaramin asibiti a cikin gidan nan. Ina ga mu je can sai ka aiwatar da komai, ba sai ka fita ba. Shege abokina, komai naka special ne. Sannan ni ko na san kana da asibiti tunda Hajiya Jidda can take jinya, ɗauke ta mu je. Haruna ya yi murmushin ƙasaita ya janye bargon ya jawo ta tare da ɗaukar ta. Ya saba ta a kafaɗa suka sauka ƙasa. Daga ƙasan bene akwai wata ƙofa, ya buɗe ya shiga ciki. Sai ga ƙaton ɗaki ɗauke da kayan aikin asibiti da na'urori kala-kala da gwadon kwanciyar mara lafiya har guda biyu. Ya sauke Lubabatu akan ɗaya ya kwanta, kana ya juya kan likita. Sai ka fara aikinka. Dr. Amir ya murmusa sai ya isa wani ɓangare ya duba kayan aiki ya sanya hand glove. Ya buɗe sterilizing machine ya ɗauko kayan aiki. Ya zo ya ɗabi jininta tana rintsa ido. Kan ta soma hasko labarin da Jidda ta bata akan wannan ɗaki da take ciki yanzu. Hawaye ya soma sauka mata, ƙirjinta yana tsananta bugu. Tana ƙara tabbatar da labarin da Jidda ta bata gaskiya ne. Likita ya isa wani gefe ya soma gwaje-gwajensa. Ya ɗauki minti 20 yana aikinsa. Shi kuma Haruna yana zaune akan wata farar kujera yana danne-danne a waya. Likita ya ce yana kallon sa, fuskarsa cike da annashuwa. Ya yi gyaran murya, Haruna ya ɗago fuska yana kallon sa. Ya aka yi? Dr. Amir ya ɗaga masa gira yana murmushi. Congratulations angon ƙarni, matarka tana ɗauke da sabon shiga ciki. Ina ganin rashin lafiyar ta ya haɗu da laulayi. Sannan jininta group A plus ne, ba zai yi wahalar samun wanda za a ƙara mata ba. Haruna ya miƙe yana shafa kasun barsa yana fidda wani shu'umin murmushi. Ni ba na wasa ba ne, aiki na kullum cikin daidai yake tafiya. Ba zan taɓa samun gargada ba har abada. Shege abokina, chef shuta kenan, aikinka yana kyau. Bari na kira a kawo mana jini. Ka yi hanzari don ba na son ɓata lokaci. Likita ya kira wani abokinsa likita suka yi waya. Kane ya sauke ci gaba da aikinsa. Lubabatu banda kuka babu abin da take yi, hankalinta in yayi dubu ya tashi. Tunda ta ji zancen tana da ciki, ta san lalle mutuwa yana gab da ita. Ta san cewa Haruna zai aiwatar da duk abin da ya aiwatar akan ‘yar uwarta a kanta. Inna lillahi. Kawai take ambata a zuciyarta tare da karanto Ayatul Kursiyu da duk addu'a da ta koya wajen ummansu. Cikin tsayin minti 30 an kawo leda da jini guda biyar suka sanya a firij da ke ɗakin. Likita ya yi arranging komai ya yi mata wani allura. Kane sai ta komai ya sanya mata jinin. Lubabatu tun tana farke har bacci mai nauyi awon gaba da ita. Likita ya gama komai ya sallama da Haruna da nufin zuwa yamma ko dare zai dawo ya duba ta. Haruna ya masa godiya ya raka shi har mota ya wuce. Kane ya dawo ciki ya wanka ya shirya ya fita. Ya san yadda take bacci ba za ta farka da wuri ba. Domin komai yana auna shi a ransa ne kamar yadda suke yi wa Jidda.
Lubabatu ta farka bayan fitarsa da kusan minti 40. Ta dinga kallon silin tare da shiga dogon tunani mai tsawo. Ta ɗauki kusan minti 20 a haka kanin ta ji motsin buɗe ƙofa. Da sauri ta maida ido ta rufe, ta yi kamar tana bacci. Haruna ne ya shigo, ya zo kanta ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ya tabbatar da bacci take, bata farka ba. Sai ya duba ledan jininta ya ga yayi rabi. Sai kawai ya koma ya zauna ya ci gaba da danne-danne a waya. A taƙaice dai a ranar sun wuni tare a ɗakin yana jinyarta. Da jinin ya gama shiga jikinta ya cire mata. Kana ya tashe ta, ta tashi ta jingina jikin fulo. Ya kira aka kawo mata abinci ya bata ta ci kaɗan. Kana ya taimaka mata ta yi wanka. Ya sauya mata wasu kayan ya maida ta kan gadon, mata daɗi. Har wani ƙarfi ta ji. A zuciyarta tana mamaki irin kirkin da ya yi mata yau. Shi ne ya maida mata wani jini ya ci gaba da shiga jikinta. Da yake ya iya komai akan Jidda domin likitan ya koyar da shi. Kwanan Lubabatu 2 tana jinya sai da ta sha da jini huɗu kafin ta ji sauƙi sosai. A kwana 2 Haruna ya shayar da ita ruwan mamaki. Yadda yake bata kulawa na musamman har addu'a take a ranta. Allah ya sa zaman su ya ɗore a haka. Wataƙila da za ta samu farin ciki ko kaɗan ne a rayuwarta. Ta san dai duk yanayi ne domin cikin da ke jikinta. Wanda take da yaƙinin akwai mugun shirin da yake a kanta. Hawaye ya cika mata ido ta shanye su. Bata bari sun zubo ba. Tana zaune jikin filo, shi kuma yana zaune a wannan farar kujerar. Kamar yadda ya saba, yana jira likita ya zo domin sun yi waya ɗazu. Ya buƙaci ganinsa. Minti 10 sai ga Dr. Amiru ya zo, suka gaisa yake cewa, "Amarya ta samu sauƙi, sai sallama ya rage." Yana zancen ya isa jikin gadonta yana duba ta tare da yi mata sannu. Ta amsa tana gyaɗa kai. Haruna ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ce cikin murmushi, "Dama sauƙi nake jira ta samu domin cikin jikinta nake so ka cire. Kuma kaga sai ta sosai ta samu lafiya hakan zai faru. A cire cikin kuma?" Dr. Amir ya ce yana kallon sa. Lubabatu ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Nan take tsoro ya rufe ta, ta tashi zaune cikin rikicewa tana kallon sa. Haruna ya miƙe ya zubo hannunsa a aljihun wando ya ce cikin ɗage gyara, "Ƙwarai, cirewa nake so a yi, dakta. Ko ka mance aikinmu na baya ne? To ya kamata ka tuno domin zan ɗaura daga inda na tsaya kamar yadda na yi wa Jidda. To ina so ita ma na aiwatar da komai a kanta. Abokina, baka ganin ita wannan tana ɗauke da larura? Ina ganin ka bari cikin yayi ƙwari sai a cire a duk lokacin da ka buƙata." Ni bai yanzu nake so a cire shi. Lubabatu, bari na baki labari gutsire yadda aka yi Jidda ta rasa cikinta na farko. Ya ƙara magana yana kallon ta hankalinsa kwance, fuskarsa ɗauke da annashuwa. Ita kuwa idonta sun yi waje ta shiga matsanancin firgici. Yadda take zaune a kan gadon kamar za a ce mata ƙyar ruga a guje. Haruna ya zauna yana ci gaba da cewa, "Likita, haɗa kayan aiki domin yau nake so a cire cikin nan." "An gama, ranka ya daɗe." Cewa Amiru ya isa wani ɓangare ya soma ciro kayan aiki. Lubabatu fitsari ta saki a kan gadon tsabar firgici. Wani irin dunkulallen abu ya tokare mata zuciya ta kasa motsin kirki. Balle ta samu halin kuka. Haruna ya ci gaba da cewa, "Lokacin da Jidda ta samu cikinta na farko wata 1 da sati 2, ta soma matsanancin ciwon ciki dare da mugun laulayi. Duk abin da ta ci sai ta amayar da shi. Ta yi mugun galabaita, hakan ya sa na kira Dakta Amir ya zo. Ya ba ta gado a nan ɗaki, wato gadon da kike kwance a kai. Ya shiga duba ta tare da yi mata gwaje-gwaje. Ya tabbatar mana tana da shigar ciki. Hakan ya matuƙar faranta min rai domin abin da na jima kenan ina da kwan samu a gare ta. Ita ma ba ƙaramin farin ciki ta yi ba saboda tana so na sosai, kullum zancenta Allah ya sa ta samu ciki." Nan da nan likita ya ɗaura ta akan magani domin ko sai da ya sanya mata ruwa saboda ta samu ƙarfi da kuzari a jikinta. A cikin ruwan ya sanya mata maganin bacci domin ta huta sosai. Cikin mintuna bacci mai nauyi ya ɗauki Jidda. Da na tabbatar ta yi bacci ne sai na sake cewa Dr. Amiru, "Ni fa so nake ka cire cikin nan saboda ina buƙatar haka." Likita bai musa ba balle ya tambayi dalili saboda ya san komai game da ni domin duk abin da zai yi kusan tare muke yi, halin mu guda. Nan take ya so mu shirya kayan aiki. Jidda tana bacci ya mata wani allura, kana ya sanya mata wani ƙarfe a gabanta. Ya shiga cire cikin da wasu sirinji yana kwashe duk gudan jinin kamar da yadda ake wankin ciki. Da ya gama ya danƙa min cikin da ya cire a hannu. Kana ya ɓula wani jijiya a hannunta ya shiga juye min jinin jikinta a wani leda. Ruwan drip yana shiga jikinta. Sai da ya cika min leda uku na jinin jikinta. Kana ya ajiye gefe. Ya ɗauko wani sabon jini ya sanya mata yana shiga jikinta.
An yi komai cikin awa 5, Jidda bata san komai da ya faru ba. Sai cikin dare ta farka. Ni na yi mata wanka, ta shirya cikin wasu kaya, na bata abinci. Kan ta samu ɗan ƙarfi a jikinta, ta koma ta kwanta tana ce min, "Baby, duhu duhu nake gani, jikina kamar ba nawa ba." Dole zaki ji haka, domin kuwa kin yi ɓari ne ba tare da kina cikin hayyacinki ba. Zuban jini kike ta yi har sai da likita ya tabbatar da dole an yi miki wankin ciki, saboda idan ba haka ba za ki iya rasa ranki. Turƙa shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba don jiya da badakalar za ta ci gaba da kasancewa. Salamu alaikum. Masu sauraro.